Voice of Sabi. Labarin wani yaro mai wayo da ganga mai magana. A wani gari an yi wani yaro mai suna Ɗanjuma. Ɗanjuma yana da matuƙar wayo da hankali da kaifin basira ga zurfin tunani. Kowa ya san Ɗanjuma a cikin wannan gari saboda yanayin kazar-kazar ɗinsa da kuma mu'amalarsa. Ɗanjuma yana da son shige-shige da kuma nema-neman abubuwa a kan abubuwan da bai sani ba. Wata rana Ɗanjuma ya shiga cikin daji yana kalle-kallensa, kawai sai ya jiyo wani sauti daga can nesa ta ɓangaren dajin. Ya tsaya sosai ya saurari ta ɓangaren da wannan sauti yake fitowa. Don haka sai ya bi wannan hanya ya yi ta bin wannan sauti da yake ji. Sai da ya kai can cikin dajin ya tarar da wani ganga mai magana. An zagaye shi an mai ado sosai da abin sha'awa da kuma ban mamaki da al'ajabi. Yana zuwa wannan ganga sai ta ce masa, "Dama irinka nake nema ya zo gare ni. Ina so ka ɗauke ni ka kai ni cikin garinku, ni kuma na maka alƙawari zan taimake ku." Ɗanjuma ya ɗauki wannan ganga mai magana ya tafi da ita cikin garinsu. Da zuwansa ya tara mutanen garinsu gabaki ɗaya ya nuna musu wannan ganga ya kuma shaida musu abin da ta faɗa. Ganga ta fidda wani sauti mai ɗan karen daɗi sannan ta yi magana ta ce, "Lallai zan taimake ku, sannan zan zauna tare da ku a cikin wannan gari. Ni dai ina fatan za ku riƙe ni amana." Suka ce lallai sun yarda kuma suka yi murna da kasancewar wannan ganga mai magana kuma mai daɗin sauti. Ganga ta ce, "To shi kenan, ni ma kuwa zan taimake ku." Wani yaro yana jin yunwa yana ta kuka, nan take sai ganga ta yi wani sauti mai daɗin gaske da rera wata waƙa. Tana rera wannan waƙar kawai sai ga abinci a gaban wannan yaro. Nan take yaron ya ci ya ƙoshi ya daina kuka. Wata tsohuwa wadda take tafiya da ƙyar, wadda ƙafafunta suke ciwo, takalmanta da take tafiya da su sun lalace, tana neman wasu takalman da za su taimaka mata gurin tafiya. Gangan nan ta kalli tsohuwar sai ta yi wata waƙa mai daɗin gaske. Nan take sai ga takalmi mai laushi a gaban wannan tsohuwa. Tsohuwa ta sa tana ta murna da jin daɗin tafiya da wannan takalmi. Haka 'yan garin suka yi ta murna suna jin daɗi da abin da yake faruwa. Ganga ta ce su faɗi buƙatunsu. Nan da nan suka dinga faɗa mata suna so ƙauyensu ya wadatu da abinci da ruwa da dukkanin wani abu na buƙatarsu na yau da kullum. Ai kuwa ganga ta rera waƙa mai ɗan karen daɗi. Ƙauyensu ya cika da albarkatu noma da dabbobinsu suka samu abinci. Arzikinsu ya haɓaka suka yi ta yin rayuwa cikin jin daɗi. Ɗanjuma ya je ya adana ganga, mutanen ƙauye suka yi ta masa godiya kuma suna yin alfahari da Ɗanjuma kasancewarsa mai basira da kuma taimako. Haka suka yi ta rayuwa cikin jin daɗi da alfahari da wannan yaro Ɗanjuma. Wata rana a kwana a tashi bayan tsayin lokaci, kawai sai wannan ƙauye nasu ya kamu da fari. Yunwa ta fara ziyartar su, abinci ya yi ƙaranci, suka dinga fama da rashin ruwa. Mutanen ƙauye suka dinga fama da fari da rashin ruwa, abin ya yi matuƙar damunsu. Wata rana mutanen ƙauye sun taru suna zaune suna tattaunawa da shawara a kan yadda za su yi. Sai ga wani dattijo ya bayyana a wajensu. Dattijon ya ce, "Zan ba ku shawara, in dai kuna so ku samu ruwa, to tabbas za ku samu, amma a guri mai nisa inda ba za ku iya Cin masa ba, har sai kun haɗa ƙarfi da ƙarfe. Ko da jin haka, sai Ɗanjuma ya je gurin ganga mai magana ya ce mata yana so ta taimake su. Ya ɗauko ta ya kawo ta cikin garin inda mutanen suka taru. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing, ku yi min like da comment. Na gode. Bayan Ɗanjuma ya kawo ganga mai magana, sai suka dinga roƙon shi suna cewa don Allah ta taimake su. Sai wata mai suna Fatima ta ce, "Ganga mai magana, ina so ki taimake mu don Allah, dabbobinmu su samu abinci, sannan kuma mu ci gaba da yin rayuwa yadda muka saba." Ganga ta ce, "Zan taimake ku, amma fa za ku samu ruwa a can wani tsauni wanda yake da nisa sosai kuma yake da tsayi. Idan kuka je akwai ƙorama da take da ruwa mai daɗi kuma mai kyau. Ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku je domin gudanar da wannan aiki." Suka ji daɗi kuma suka yi farin ciki. Da Ɗanjuma da Fatima da wani mai suna Musa, su ne suka ɗauki jagorancin shiga cikin wannan daji domin su gudanar da wannan aikin. Suka ɗauki kayayyakin ɗiban ruwa, suka ɗauki hanya mai nisan gaske, suka yi ta tafiya babu ƙaƙƙautawa. Haka suka yi ta tafiya har suka gano inda wannan ruwa yake. Sun sha matuƙar wahala sosai, amma da suka gano suka cika kayan ruwansu da ruwa, sannan suka ɗiba suka sha. Ruwan yana da matuƙar daɗi sosai, don haka suna dawowa suka sanar da 'yan garinsu halin da ake ciki. 'Yan garinsu gabaki ɗayansu suka taru, manyansu da mata, suka bar yara a garin. Suka tafi wannan tsauni, inda suka je suka yi ta aikin haɗaka, suka yi ta gina magudanar ruwa, suna ta yin haƙa da tono wadda za ta sada su tun daga wannan kogo har izuwa cikin garinsu, yadda ruwa zai dinga zuwar musu. Ai kuwa sun yi aiki tuƙuru domin gudanar da wannan aiki. Sun sha matuƙar wahala, sun yi iya yinsu kuma sun haƙa wannan rami wanda sun haƙa wannan hanya wadda za ta dinga kai musu ruwa cikin garinsu. Sun yi aikinsu cikin nasara kuma sun samu biyan buƙata, inda ruwa ya dinga tafiya tun daga wannan kogo har izuwa inda garinsu yake. Haka ruwa ya wadace su, nomansu kuma ya ta amfanin gonarsu kuma ya ta haɓaka, dabbobinsu suka samu abinci, ƙauyensu ya dawo yadda suke. Ana matuƙar alfahari da Fatima da Ɗanjuma da kuma Musa. Mutanen ƙauye sun koyi cewa ta yin aiki tare da nuna alheri za su iya shawo kan kowane ƙalubale. Ganga mai magana ya kasance alamar hikima da kuma karamci. Yana tunatar da kowa cewa sihiri na gaskiya yana fitowa daga zuciya. Don haka ƙauye ya zauna cikin jin daɗi. Kullum yana tunatar da mutanen garin darasi akan ganga mai magana da abubuwan da suka faru da Ɗanjuma da Musa da kuma Fatima. Suna matuƙar alfahari da wannan mutane uku mutanen garinsu.